In ƙi karatun ba, ban isa in ƙi aikin alkhairi ba, ban isa ba. Ban san ko an fahimce ne ba, ni da hanya, ba a bani wannan damar ba. Amma ban da wannan, a fita a taka a ƙasa daga kaman Fafe zuwa Wuse Market kullum, a dawo makaranta. Kullum haka muke yi, ba wai mun shayi ba, haka muke yi kullum tun muna shekara 10. Haka muke yi kullum, a taka a ƙasa a je makaranta, a dawo kilomita 5, 6, 7, a dawo. Kuma babban abin da zai baka tausayi, kila an fita ba a sa komai a ciki ba, don babu. Kuma haka za a dawo makarantan ba a da abin da ya kai minti 30, wanda ya wuce a yi sallah, a cire riga, a sanya wata, idan da abinci, idan akwai a ɗanci, mafi yawa babu, sai a koma wata makarantan kuma. Mafi yawa babu, in an samu a ɗan taɓa, amma mafi yawa babu. Haka kuma za a tafi wata makarantar, sai magriba za a dawo. Wannan kam na dare insha Allah akwai, shine kaɗai garanti, tuwon dare. Mu ɗinnan da wani kila za su gan mu 'yan jiya jiya, ko mun san dai ba mu kai 'yan shekaran jiya ba, a haka muka taso, a haka muka taso, a haka muka rayu, a haka muka koyi karatu, dan dai ba mun yi karatun ba ne, amma a haka muka nema. Saboda haka yan uwa, ba wani uzuri, ba wani uzuri ga wanda yake tunanin rashi. Galiban ma rashi ya fi sana'anta namiji akan samu. Rashi ya fi sana'anta namiji. Ina yaro shekara 14 zuwa 15, wani malami na ya aiko wa wani ƙaninsa wani littafi. Ina san sunan littafin Miftahul I'rab. Lokacin babu shi duka a Nigeria. Littafi ne a tsarin Mughnil Labib an Kutubil A'arib na nahau, yana ɗaukan haruffa da adwat yana bayanin su. Littafi ne da ba zai gaza shafi 200 ba da wani abu. Wallahi na ari littafin, ya ce kwana ɗaya kawai ya bani. Wallahi a ranan kafin washe gari na kofe littafin gaba ɗayansa. Na kofe duka shafi 200 da wani abu. Kaga in a biro da takarda ne kila zai koma 300 ko 400. A ranan kafin washe gari in dawo masa da littafinsa, na kofe duka littafin, na dawo masa da shi gobe. Saboda babu, ban da halin photocopy, babu halin photocopy. Saboda haka yan uwa almajiran ilimi, ba ku da uzuri banda a tashi a yi abin da ya wajaba, a kyautata amfani da lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaya mana: iktanim khamsan qabla khamsin, ko shababaka qabla faqrik, wa sihataka qabla saqamik, wa hayataka qabla mautik, wa ghinaka qabla faqrik, wa faraghaka qabla shughlik. Ko ka ribaci abubuwa biyar kafin abubuwa biyar su zo maka. Daga ciki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka: faraghaka qabla shughlik. Wannan maganar ba wanda yake sanin muhimmancinta sai mashghul ne, ba wanda yake sanin amfaninta sai shugulun ya riske ka. Ka riski lokacin da kake da lokaci, kake da dama, ba ka da pressure. Yanzu irinmu za a yi sati 2 wayata tana silent, ko a me sunan abin, vibration na sata, sai ta dame ku. Ko a vibration a rana kila za a yi maka waya sau 300 ko 400 ko 500. Kuma wani kawai zai kira ka, wallahi akramakallah, ina kwana, ina gajiya, ya yara, ya aiki, sai ya kama minti 1 sai ce na kira ne kawai in gaishe ka. To saboda kaga idan baka san wannan wahalar ba, kai kila kana nan ma har fata kake a kira ka, ka ji wayanka ta ringin, saboda baka da damuwa.
Ka da hammin da wannan mashgul ɗin yake da shi. Surakan uwa, ku ribaci wannan lokacin da kuke da dama. Na faɗi a wani majalisi irin wannan cewa babu shu'umi wanda in baka iya mu'amala da shi ba. Ya kamata cikin muhadarat ɗin nan a koyar da ladubban mu'amala da wayar hannu. Ya kamata a yi wasu lakcoci masu yawa akan ladubban mu'amala da wayar hannu, domin kaga social media ɗin nan, kana wani WhatsApp, kana wani TikTok, kana wani Facebook, kana wani kaza, in baka yi hankali ba sai ya kwashe maka awa 7 ko 8 ko 10 a rana. Ya barka da rabin awa ko awa 1 ko 2, domin dama bacci ya riga ya kwashe 7 shi ma ko 6. Ko sauran hidindimun kacaniyar rayuwa sun kwashi. Ibada in an yi sa'a ya ɗauki ɗaya biyu, sai ga abin da aka bar maka. Haka yan uwa, wato ina nufin ibadan farilla, dan naka din shine na nafila. Ko na farilla kan wannan ai dama wannan dole ne. Wannan me ake cewa surface level ne. Ginin akan surface din shine nafila. Ko? To me ka bar masa? Haka yan uwa, don Allah mu ribaci lokacinmu. Mu ribaci lokacinmu. Lokacin nan idan muka kyautata fahimtar menene lokaci, muka kyautata amfani da shi. Idan da zaka ce akwai wani malami da aka bani labarinsa a Sudan, yana da wani abu wai da yake cewa ko as-sa'atu zahabiyya, golden hour ko hours, awa 2 ne kadai ya ware a rana. A su yake ware lokacin karatunsa ne, ko meye zai faɗo ba zai hana wannan karatun na awa 2 ba. Da wannan awa 2 ya zama babban malami a duniya, ana nuna shi. Awa 2 kacal. Kai ma ka gwada daga kar ma ka ɗauki awa 2, kai ka ɗauki awa ɗai ɗai kawai. Awa 1 kaɗai a rana, ka ce yau daga yanzu kullum ƙarfe kaza zuwa kaza bitan karatu na zan yi. Ka ga bayan shekara 2 me za ka zama, awa 1 kawai fa. To ina ma za ka iya biyu. Shi babban illan a yi a bari. Manyan illolin guda biyu ne. Guda biyu ne. Na farko, rashin tsararren aiki. Yau a yi, gobe wasu abubuwa su taso su hana kai, jibi ma baka sami ba, gata ka koma kai. To da ka zama haka, to ka koma kai muraja'an kanka dan ka shiga hanyar inhiraf daga aljadda. Na biyu, a taswif. Taswif. In Allah da gobe zan fara. In Allah da next week zan fara. Kaga gobe da next week baka da abokin gaba da ka sani kamar su. Baka da abokin gaba ko an jima. An jima gobe next week. Kaga waɗannan? Iyaka iyaka. Kawai rayuwanka ta zama yanzu. Yanzu wajibi ne kaza, to yanzu zan fara, bismillahi masha Allah. Amma duk wani abu gobe ko an jima ko sati mai zuwa ko wata mai zuwa, to dabara ce ta shedan na ya hana ka yi. Shi ma gobe in yayi zai ce, a kana lokaci, ka bari gobe mana. Ko? Shine hadisin na amamaka subhun tawil lailun tawilun, ko? Shedan yanda yake sa mutum yayi ta bacci har ya rasa sallan asuba. Ita sai ce, a ai da sauran lokaci, zan iya dan ƙara bacci kaɗan. Ko? Sannan in tashi in fara nafilfili. Zan iya ɗan ƙara bacci kaɗan. A haka haka har farillan ma sai ta wuce. To haka kuma yara suke gani, a suna ganin a kai wannan ya ai tsakaninmu da shi. Don haka muke muna yara. Don haka muke. Ina yaro. In na ga mutum, na ga iliminsa ya bani sha'awa, sai in ga to ai ya fi ni da shekara kaza. To ai ni ma kan in kawo shekarunsa zan iya kai kamansa. To ai ina da dama. Ai duk na ji yana da ilimi, na ji babban malami ne, amma in na kalli bambanci, ana nan a haka a haka a haka har mun zo shekarun al-Imamun Nawawi. Har mun kai shekarun al-Imamun Nawawi za mu wuce, ba mu sami ɗaya bisa dubun karatun al-Imamun Nawawi ba. Ko da muna jin cewa da irin sa al-Imamun Nawawi Su ne target ɗinmu. A ba dai sun rasu da ƙananan shekaru, sun yi aiki mai yawa, to mu ma za mu kai kamansu kafin mu kai shekarunsu. Irin su ne muka sa. To yanzu sai gashi har an kawo shekaru, ana bacci, ana taswifi. Surakan uwa, dole a tashi. Kuma in kana so, hanya mafi girma na amfana da lokaci shine ka haɗa kanka da masu amfana da lokaci. Matukan za ka zama kai abokanka, abokan zaman majalisa ne da za ku iya zama a fira awa 2, 3 ana fira ko ana gardama, irin 'yan kallon ƙwallo, ko a kalli ƙwallo awa 1.5 ko awa 2, a tashi daga ƙwallon a tsaya ta aliki da fira akan ƙwallon awa 2 ko 3 ko 4. Waye kai mutum ɓata lokaci wanda yake irin wannan rayuwa? Shi wanda kake kallo yana can yana karɓan daloli, kai kana nan kana ƙona naka lokacin, kana labarinsa. Saboda yan uwa, lokacin wannan rayuwar ta wuce. Don Allah, don Allah, mu tashi mu tsara lokacinmu. Wannan uslubin lecture da wannan uslubin zan dakatar da shi haka nan. Za mu koma a tariqatul amaliya, za mu koma mu bita, amma tariqa a aikace. Na fara da maganan kwamiti dan marayu. Idan muka ce dan Allah a kafa kwamiti dan marayu, kafin mu dawo sati mai zuwa mu tar da kwamitin marayu, muka bar maganan a haka, ba zai tasiri ba kaman inda yanzu a nan za mu tanadan masu kayan aiki, ko sai mu sa amincinsa a hannun kwamitin masallaci. Amma ba kada kwamitin masallaci su ga kuɗi kuma su ce su ne kwamitin marayu, ko ba haka ba? Su dai amana ce kawai. Idan ko kuma ni zan zaɓi wanda za a sa amanar a hannunsa. Idan an kafa kwamitin marayu, ban da shi a ciki, dole ban da shi a ciki. Idan an kafa, sai ya danka masu amanarsu. Ina fata an fahimta. An yadda da wannan? Za mu kafa kwamitin marayu? Da za mu yi? Malam Shu'aibu, kai za ka buɗe mana launching na marayu. A'a, ba haka nake nufi, wasa nake yi. Abin da za a yi, ‘yan uwa, ya za mu yi? Nawa za mu haɗa mu aje ma marayun nan? Mu fara ajewa don marayu, akan wakalla. Don marayun Fafe wanda za su kwamitin marayun in sun fara, su fara suna da ɗan wani abu a hannu. Me za mu yi? Me za mu aje? Ba wai nawa kowa zai bayar ba. Me za mu aje yau a nan? Ka ba da shawara mana. Nawa? 250? 250,000? Kacal? A ba. A kacal ne. A, saboda Allah fa. Dole in ce kacal mana. Yanzu ko wayoyin nan da suke ɗaukan mu muka ƙwace, in muka sayar da su, ai sun wuce 250. Don dai har wayoyin mu kaɗai na waɗannan masu ɗauka kawai, kaga wasu maganin suna ɗago nasu. Na masu ɗaukan kaɗai in muka karɓe, ai sun wuce 250. Haba da Allah, ku ƙara akan haka ma. To yanzu ni dai a ra'ayina. To bari mu ƙara kaɗan, mu ce 350,000. Ya za mu yi mu sami 350,000? Na'am? A'a. Yanzu ne za a samu kafin mu ci gaba da karatu. Sai an samu sannan mu ci gaba da karatu. A Allah ko sai an samu za mu ci gaba da karatu. Eh, za a raɗa ina a bani biro. Biro da takarda ma, a ina da takarda ma. Ina da takarda. To, yanzu a tukuna aje 1,000 ka, Allah ya masa albarka. Yadda muka sai generator a masallacin nan, haka za mu haɗa kuɗin da za a aje ma marayu. Saboda haka yanzu in muka sami mutum 10, kai gaskiya 300 ya yi kaɗan. 400. A gaskiya 400. Abin da nake so kawai, mu sami mutum 10 su ba da 20,000 20,000 kacal. Mutum 10. Allah ya maka albarka. Ya sunan? Alhaji Nuhu Usman. Na? A Alhaji. Mutum 10 su ba da 20,000 20,000 kaɗai.
Sai mutum 10 su ba da 10,000 10,000 kaɗai. Sai mutum 20 su ba da 5,000 5,000 kaɗai. Malam Shu'aib. Malam Shu'aib. Amma da ya za a fi ganewa? Za mu ciro ma? SMC to. Malam Shu'aib SMC. To sai wane? Injiniya Hamza. Injiniya Hamza. Sai wane? Sai wa? 20,000 20 kawai. Sai wa? Na? Mahaifinka? 20,000. Allah ya saka da alkhairi. Sai wane? Alhaji Muhammad Sani? To, Alhaji Muhammad Sani. CO Malam Ahmad, dan kai na sani. Domin har mun sami biyar masu 20,000 20. Na? A ranka ya daɗe. A yayi kaɗan. 20,000 yayi kaɗan. Air Commodore ne? Shi ne? Da yake daga nesa bana gani, ana an rufe mun ido. Air Commodore ba 20,000 zaka bayar ba. Za ka ba da na mutum uku ne. A times 3. To ai yayi yawa in haka ne, kaga da na shida da na bakwai da na takwas. To gaskiya ni ma ina da wasu da na sani sun mun wasiya za su ba da na mutum biyar. Saboda haka kaga yayi yawa har mun sami ma na tara da na 10 da na 11 da na 12 ko? Da na 13. To ma'ana wannan yana nufin an sami 260 a masu ba da 20,000 20. To, mu ci gaba ko ina ba saura ne? To sai 10,000 10,000. 10,000 10,000. Masallaci in ji Khalifa, in ji Sheikh Tijani ta ba da 10,000, masallacin Fafe. To, a sai wane? 10,000 10,000. Sai mutum 10 fa sun haɗu sannan za mu ci gaba da karatu. Na, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Malam Sulaiman Zakari. To, Malam Zubairu Ahmad. To ku dai kuka san mutanen da ake faɗi. Malam Zubairu Ahmad sai kuma Malam Shamsu Sa'ad. Na'am. Malam Sani Muhammad. Na? Mahaifinka? 10,000 sau biyu kenan ko sau ɗaya? Sau ɗaya, Allah ya saka da alkhairi. Na shida. Na? Sai kai? Yanzu yanzu aka kawo fa. To. Na? Hajiya Amina. Ta hanyar kake? Ta hanyar ka. Na takwas. Na takwas. Sai fa mun an gama haɗawa fa ni zan ci gaba da karatu. 10,000 kawai? Oh, na tuna. Ni ma an mun saƙo. Na takwas da na tara da na 10. To alhamdulillah an sami 10,000 10,000 na mutane 10. Ko? Kaga can ga 260, nan kuma ga naira 100,000. To 5,000 5,000. Ina zuwa. To 5,000 5,000 mutum nawa ne za su bayar? To kawai a ƙara kuɗi ya kai 500 ma. Zai yiwu ai. To 5,000 5,000 mutane 20, da Allah, da Allah, mutane 20. Yawwa, ka zo ka faɗi sunanka. Na? A to amma ya za mu yi mu gane? O lamban waya? Eh, a ba matsala ai. Ai duk wanda ya faɗi zai bayar a nan wajen, wallahi wallahi mai niyya ne zai bayar ne. Amma sai an faɗi suna duk da haka. A sai ka faɗi suna. Dan Allah ka faɗa saboda record. Na? Malam Muhammad ta sai aje nan, aje nan. Wai, to ni ku bari in rubuta suna mana. In yayi yawa ba za mu karɓa ba fa. To 5,000 5,000 ga har mutum huɗu sun aje yanzu. Ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, duk sun aje. Ni ma na jama'an nan bari in je a kawo shi yanzu. To ina zo. Shi zan rubuta maka. A karanta ka wuce. Ka cire 150,000 ka faɗi. To. Har mutum shida? Masha Allah, to su bari su faɗi sunan mana dan Allah, yana da amfani. Dan record. To fa, ga na bakwai. Again, ga na takwas, ga na tara. Ta wajenka? To, ya kira ma'ana yaushe za a kawo? Shine ta wajenka kenan za a kawo. Ya sunan da zan sa? Masha Allah. Na uku kenan ko? To. To, alhamdulillah. To, alhamdulillah. A yanzu masu 5,000 5,000 sun kai 10. Mu bar shi haka ko mu ci gaba? Ga wasu kuma? La ilaha illallah. Na? Mukhtar Umar. Ina zuwa. Abubakar Ismail. Ba a sa Nura Mai Zare, ba an sa ka a ɗazu ba? Ko ba a sa ba? Ba a sa ba. Malam Nura Mai Zare. Na 14. Na 14. Na? A na 14 tukuna. Ai ba a sa na 14 ba. Malam Ahmad. Na 14. Ahmad, Ahmad me kasu Ahmad Makar kake kiran kanka? Ahmad Tayyib. Na 15. Okay, Malam Ali. Okay, to da yake wasu sun riga sun bayar, bari mu Malam Kabir Zaki. A duk abin da ya kai, bai kai 5,000 ba? To eh, to ka cika. Kawai ka ciro ka cika akan makalla. Yau a cika, a cika, a cika. Na? Eh, shi ne na farko. Alhaji Nuhu Usman. To wannan ma ya bayar, wannan ma. Malam Muktar Umar ma ya kawo ko? Ko zai kawo ne? To, masha Allah. Malam Abubakar Ismail fa? Na? Eh, an rubuta. Za ka kawo? To, na 17 Zakariya. Na 18 Alhaji Ya'u Mai Zare ko? Ya'u Mai Lemo. Na 19, to daga wannan ya isa fa, daga saura ɗaya ya cika na 20.
Mutane da yawa suna magana online.
To, ba rabonsu ba ne.
Na 19, wane ne na 19? Dala ma za ka bada? Ranka daɗe. Rabi'u Sa'idu. Ka riga ka bayar ne ko za ka bada? Rabi'u Sa'idu. To, sai wane na 20? To, a ƙara 20 mana su zama 40. Murtala, ina Murtala? Wane ne wannan? Zaharaddin. To, Zaharaddin shine cikan na 20. Na? A Zaharaddin ya riga ya riga. Sabaqahu biha Zaharaddin. To, wai a ƙara kuke so? Ikon Allah. Ya yi yawa, nakan kenan? Alhaji Musa? Alhaji Habibu Musa. To ni dai har list nawa ba ni naka takarda, ni nawa ya cika. A kai 5,000 ne ka ciko biyu. Masu 10,000 ka ba su to. Oh, an riga an sa, an riga wa rubuta sunan? To sunan na nan? To yanzu dai kai ga list ɗin ga nan sai ka ci gaba da aikin. Ina da wani rubutu na ne a ciki kuma. To yanzu kai ka ci gaba dai da rubutawa.
Akwai wanda ya bada dala 100 ya ce Slot biyu ya bada, sai za a ba shi canji.
Na. A bashi canji. Masha Allah. A ba ni, ba ni. Zan ba da naira. Insha Allah ka riƙe. Za a bashi naira sai ya fi sauƙi. To alhamdulillah. To alhamdulillah. Ai ina ganin mun sami ma 500,000 ɗin yanzu. Yanzu. To ai to account ɗin wane ne? Naka za a bada to. Ko na liman. Eh. Da Allah su yi haƙuri masu neman account, za a ba su daga baya insha Allah. Amma yanzu dai akalla abin da aka samu ko nawa ne Allah ya masa albarka. Amma za mu san nawa ne. Okay to, da mai naira 10, da mai naira 20, da mai naira 50, duk a kawo a sa hula, duk a zuba a kawo, Allah ya masa albarka. Da mai 1,000 da mai 500. Kila ma duk su za su tafi da ladan. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To wannan insha Allah abin da za a yi kamar yadda muka ce, a kwamitin marayunku na unguwarku da za ku kafa. An rubuta, an riga an rubuta. Ba ni, ba ni in. To ni dai ina ganin zan dakatar da karatun nan nima in ci gaba da in zaman mai lissafin kuɗi kawai. Har a gama tukuna. Nawa ne? Oh, na Sani Muhammad, na sa, na rubuta. Allah ya saka muku da alkhairi kuma masu tarowa. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya masa albarka. Nawa ka bayar? Na? Ka kawo? Injiniya Hamza, ina naka? Na? Zuwa wani account? To, salamu alaikum. Muna roƙon kwamitin masallaci na?
To wannan ba ta koma sama.
Muna roƙon kwamitin masallaci su zaɓi wanda za a ba da account number ɗinsa. Wasu mu da yawa suna son su transfer na abin da suka yi alkawari. Su zaɓi wanda za a ba da account number ɗinsa, sai a transfer zuwa account ɗinsa. Cikin mutanenku na nan.
Ko a kira 'yan kwamitin kamar mutum biyu sai su ayyana.
Eh, to ai shine, ai shi na wai shi yasa nake magana da imam.
Ina 'yan kwamitin? Ga su Ali. Ok, to sai ku ayyana mutum ɗaya wanda aka aminta da shi sai ba da.
Ku ba da account number mutum ɗaya.
Ko kuna da na masallaci? Akwai na masallaci? Akwai na masallaci. Akwai na masallaci?
Amma bari mu bada na masallacin, cire shan aiki ne saboda sai wa'yansu mutane da yawa.
Ai ya ji.
Haka ko? To ba mu na masallaci.
Me yasa? To ai in suka ce su ba su san da wannan ba, suka ce kuɗin masallaci ne. A sa na individual da aka amince masa. Dan Allah, Alhaji Nuhu, ka bada account ɗinka, ni kai na wakilta. Dan Allah ka zo. Kai ba ɗan nan ba ne? Ina a'a, in dai mutumin nan ne, to alhamdulillah. Nuhu Ali, Zenith Bank. To ga account number. Har yanzu dai ba a daina ji ba? 2084763783, Zenith Bank. 20 yanzu waɗanda suke alkawari. A to kai a mayar maka, kawo dalar shi a bashi sai ya transfer na naira. Baka da naira ne, ba za ka yi transfer ba? O to shikenan, to karki. To Zenith Bank, 2084763783, Nuhu Ali, account name din Nuhu Ali. Ka kira Malam Tahir ya dawo kawai tun daga account na zan transfer.